Akan me suka gudana. Wannan yake tuna min da wata magana da malam ya taɓa faɗa, Allah ya gafarta mishi, tun ana karatu a rumfa kwano ɗin nan, wanda mafi yawan muka yi istigrabin ta. Da malam yake cewa, ina jin a Hamawiya ne, ya ce 'yan ɗariƙa fa a Najeriya ba su kai su 20 ba. Kun taɓa wannan, kun tuna wannan kalma? Ya ce asalin 'yan ɗariƙa da ake ce mazindiƙai a Najeriya ba su ba ƙirga su da yatsu ba. Ma'ana duk wannan hayaniya da ake ta maulidi ɗin nan, mafi yawan su kawai jahilan gari ne, musulmai ne jahilai wanda aka batar da su, aka mai da su kawai jari na manyan shehunan. Amma asalin waɗanda suke kan wannan bakar aƙidan wahdatul wujud ɗin ba su da wannan yawa. Kuma irin su ne wanda in suka zo faɗan fatawa da aka ce ɗin nan, ba za su yi fitowa ƙarara su faɗi wannan muguwan magana ba. Idan wani mahaukaci a cikinsu ya fito ya faɗa, sai su fito su yi munafunci, su ce ba ruwansu da shi. Ba ka suka gai kwanaki a Kano ba, alhalin kuma aƙida suke nan. Amma su saboda suna son mutane, suna son jama'a, su kamar 'yan siyasa ne, kuma sun san suka faɗi wannan maganar za a watse a basu waje ko, to sai su fito wanda ya faɗa a madadin sai su ce ƙarya yake musu, su wannan ba tafarkin Inyasu ba ne, kuma tafarkin Inyasin ne. Amma dai suna da ƙilla waɗanda suke akan wannan ɓatar. Wasunsu kawai ana tafiya ne a matsayin dai ƙaunar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma a ba 'yan izala haushi. Kawai ana so dai a dinga, tunda 'yan izala sun ga ana wannan suna jin haushi, to bari a kuntata musu rayuwa. To haka wannan ƙa'ida take, shine cewa asalin wanda suke kan irin wannan batar sai an tantance su, sannan za a yi musu hukunci. Ba a mutane hukunci kawai gama gari ka ce 'yan ƙungiya kaza ko 'yan gari kaza ko suwana kaza dukan su batattu ne, saboda kawai ba sa cikin ƙungiyarka, ko ba sa bin irin tafarkinka, ko ba sa yin Alaji, ba sa mubaya'a ga shugaban da kai mubaya'a. Jama'an kun lura, wannan shine kuma abin da mafi yawan 'yan Ahlus sunna suke wannan. Ahlus sunna mu muke irin wannan rashin adalcin wajen hukunci. Idan mutum yana cikin izalar suwa ne, to duk ɗaya izalar ganin ta yake ɓata ce, shi ma haka ɗan waccan izala. Idan mutum yana makaranta kaza, makarantar ɗayan malamin wanda suke da musajala da wannan, to shikenan yana ganin abokan faɗan shi ne, abokan hamayyar shi ne, kai kafirai ne ma, ɓatattu ne ma, mahassada ne, maƙiya ne. Duk ba haka ba ne. Kuma kowa zai je kan mambarin shi da sunan yana kantar da sunna, amma kuma ga wasu masu kantar da sunna yana gaba da su, har ma ya iya haɗa kai da 'yan ɗariƙa ko wasu ɓatattu don a yi maganin waɗancan, kamar yadda aka dinga yi a nan garin Zaria misali shekarun baya, wanda ake cewa Ahlus sunna su haɗa kai da 'yan biɗa, 'yan ɗariƙa da 'yan shi'a don a yi maganin wasu 'yan Ahlus sunna kuma a duk wannan jama'a wala ba adalci ba ne. Kuma me ke kawo shi? Son zuciya da rashin bin asalin ƙa'ida addinin. Allah ya tsare mu.